RFI.
Sai kuma labaran kashi na biyu. 'Yan bindiga sun kashe manoma 17 a ƙauyen Tungar Ɓaure da ke yankin Talata Mafara a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, biyo bayan mummunan hari da suka kadabar. Rahotanni sun nuna cewa maharan waɗanda suka zo a kan babura sun kai harin ne a matsayin hukunci kan mazauna ƙauyen saboda kin biyan su harajin noma da suka kakaba musu. Mazauna birnin Timbuktu da ke Mali na fuskantar mawuyacin hali bayan da garin ya kwashe mako guda cir babu wutar lantarki da kuma ruwan sha. Wannan matsala ta faru ne sakamakon katsewar man fetur da ke gudanar da injinan samar da wutar lantarki bayan da mayaƙan ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alkaida suka yi wa hanyoyin shiga garin ƙawanya tare da kona motocin dakon mai don matsa lamba ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Gwamnatin Burkina Faso ta sanar da yanke alakar diplomasiya baki ɗaya da Faransa, tana mai zargin Paris da ƙasar London cikin ikon ƙasarta da kuma goyon bayan ƙungiyoyin da ke barazana ga tsaro. A martaninta, ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta yi fatali da waɗannan zarge-zarge, inda ta bayyana cewa tana nazarin matakan mayar da martani da ta dace, tare da gargaɗin 'yan ƙasarta da ke Burkina Faso da su mayar da hankali akan abin da ya shafi tsaron lafiyarsu. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Dubun dubatar bakin haure ne da ke zaune a ƙasar Afirka ta Kudu ke neman hanyoyin tserewa daga ƙasar a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar barazanar zanga-zangar kyamar baki. Rahotanni sun nuna cewa fargabar barkewar tashe-tashen hankula ta sanya da dama daga cikin su tattara komatsansu don tsallakawa zuwa ƙasashen da ke makwabtaka da su domin tsira da rayukansu. Shugabannin al'ummomin bakin ƙasashen waje sun bayyana cewa sun so samun saƙonni na barazana a kafafen sadarwa na zamani, lamarin da ya sa mutane da dama rufe shagunan su na kasuwanci. Jama'an tsaron ƙasar sun ce sun tura ƙarin dakarun 'yan sanda zuwa yankunan da ake fargabar za a fuskanci rikici domin kwantar da tarzoma kafin ta laƙume rayuka. A Kenya, an gano wasu mutane guda shida da suka ɓace lokacin zanga-zangar ranar 25 ga watan Yuni, inda aka tsinci garwakinsu shaƙe da alamun azabtarwa a sassa daban-daban na birnin Nairobi. Wannan lamari ya tayar da hankulan ƙungiyoyi masu kare haƙƙin ɗan adam, waɗanda ke zargin jami'an tsaro da hannu wajen garkuwa da kuma gudanar da kisan gilla a kan masu zanga-zangar. Iyalan mamatan sun bayyana cewa matasan sun ɓace ne jim kaɗan bayan jami'ai sun rarraba masu zanga-zangar ƙin amincewa da ƙarin haraji a makonni da suka gabata. Kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar ya karyata zargin, yana mai cewa an riga an kaddamar da binciken gaggawa domin kamo waɗanda ke da hannu cikin wannan ɗanyen aiki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa lokaci yana ƙurewa wajen shawo kan matsalar jin kai da na tsaro da ke addabar Sudan. Hukumar ta bayyana cewa idan ba a ɗauki matakan gaggawa na dakatar da faɗan ba, ƙasar na fuskantar barazanar faɗawa cikin mafi munin bala'i na rashin abinci da mace-mace. Haka zalika, majalisar ta kara da cewa asibitoci da cibiyoyin lafiya mafi yawa sun daina aiki gaba ɗaya saboda rashin magunguna da kuma hare-haren bama-bamai da ke afkuwa a kullum. Jakadan musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga manyan hafsoshin sojin da ke gaba da juna da su amince su buɗe hanyoyin samar da agaji kafin komai ya lalace. Yanayin zafi mafi muni da ba a taɓa gani ba ya ci gaba da ruwa a nahiyar Turai, inda a yanzu zafin ke matsawa zuwa yankunan gabashin nahiyar kamar ƙasashen Jamus da Poland. Ƙasashen Faransa da Spain da kuma Birtaniya sun riga sun fuskanci matsanancin zafi da ya haura matakin digiri 40 na ma'aunin Celsius, wanda hakan ya zarce tarihin yanayi na baya. Hukumomin hasashen sararin samaniya da na kula da yanayi sun fitar da hukumomin hasashen yanayi sun fitar da gargaɗi na tsananin haɗari ga rayuwar ɗan adam, musamman ma ga tsofaffi da marasa lafiya. An shawarci mazauna birane da su rage zirga-zirga a lokutan da rana ke kwallewa, a yayin da ƙasashe da dama ke fuskantar matsin lamba wajen samar da isasshen ruwan sha da wutar lantarki don sanyaya muhalli.
Harare ta sama da dakarun ƙasashen Ukraine da Rasha suka kai wa juna sun yi sanadin mutuwar mutane biyar tare da jikkata wasu da dama. Hukumomin tsaro na ɓangarorin biyu sun tabbatar da cewa hare-haren sun lalata gidajen fararen hula da kuma wasu manyan masana'antu na kera makamai. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce dakarunsa sun yi nasarar lalata wata babbar masana'antar kera makaman Rasha ta wajen amfani da sabbin makamai masu linzami. A gefe guda, dakarun Rasha sun tsananta nasu hare-haren ta amfani da jiragen sama marasa matuki a kan sassan Ukraine, lamarin da ke nuna cewa yaƙin na neman sauya salo zuwa mafi muni.